Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 10. Ban yawo ne ba na gama a tashar, sake rungume ta ne sosai a jikina. Motar na tsayawa na balle murfin na fito, ina sake karewa ko ina kallo. A karo na farko na zo Kano ba tare da sanin inda zan dosa ba. Jakan da ya fito min da ita haɗe da sauran kayana, ɗauka ne na matsa daga wajen ina neman inda zan fake, dan zuwa lokacin har ta kuma tashi ta sa kuka. Baccin nata baya nisa saboda yunwar da ke damunta. Can na hango ƙasan wata bishiya ne saurin isa wajen na raɓe ina jijjiga ta. Na yi nisa a san ganin ta yi shiru, kamar daga sama da ji muryarsa a kaina. Kin tabbata ba wani mugun abin kika kika gudu ba? Dagowa ne idanun suka sarƙe waje guda, da saurin ɗaga kaina alamin eh. Idan kin yi alƙawarin sanar da ni gaskiya, zan taimaka miki. Hannu ya mika ya ɗauki kayan nawa, na tashi da sauri na bayan shi. A daidaita sahu na gamin dosa, muna zuwa ya miƙa kayan ciki ya ce wa Hajiya, "Ku tafi, bar na Hauwa zan same ku a gida." Shiga, ya ce yana nuna min ciki. Shiga ni Hajiya ta miƙo min hannu ta karɓi jaririyar. Ki haƙuri kin ji? Ta ce min tana kallo na. Unguwa ce tsaf babu cunkoso balle hayaniya. A ƙofar wani madaidaicin gida na gaman tsaya, ni na fara sauka sannan ta fito. Kayan na kwaso, ta buɗe karamar ƙofar jikin gate ɗin muka doshi cikin gidan. Da wata dattijuwar mata muka fara haɗuwa tana zaune gaban famfo, kayan wanke-wanke ne a gabanta tana yi. Da murna ta taso ta tare mu. Sannu da dawowa, Hajiya. Yawa Altine, ana ta aikin ne? Wallahi, jiya muka ta zuba ido shiru har dare sannan Ramla ta haƙura ta kwanta. Wallahi kam. Sannu, ta ce tana kallo na. Gaishe ta ne ta amsa sannan muka ɗunguma zuwa cikin falon. Ko ina a share tsaf, na sami gefe na rakube ina jin suna ci gaba da hirar tasu. Inda na fahimci ita Altine mai aikin Hajiya ce. Mika mata kayan ta ita ce ta shiga mata da su ɗakin Ramla. Je ki huta Aminatu, na san kin gaji. Tashi ne na bayan ta, a gefe ta ajiye kayan, ɗakin a hargitse duk an barbaza kaya. Tattarewa ta wayi tana mita halin wanda aka kira da Ramla ɗin. Da sauri na haye gadon na kwanta don ji nake kamar zan faɗi. Anya ma ina da isasshen jini a jikina ma kuwa? Na tambaye kaina ina karewa ko ina na jikina kallo. Na ɗashi na yi fari tas ga wani matsanancin ciwon kai da jiri da nake ji. Shiru ne ina ayyana yadda za mu kwashe da Anas, dan da alama mutum ne mai zafi. Zan yi ƙoƙarin sanar da su gaskiyar labari na, dan na samu na makale kafin zuwa gaba na ga yadda Allah zai yi da ni. Kukan da na doso ɗakin yasa na tashi na zauna sosai. Hajiya ce ta shigo riƙe da yarinyar da ke ta faman tsala kuka. Zuciya ta ce ta tsinke da tsananin tausayinta. Yunwar da ke damunta ita ce ta hana ta sakat. Waya take da alama da Anas ɗin take kafin ta ajiye tana miƙa min ita. Karɓe take sake gwada mata kafin a kawo mata madarar, da tausayi sosai wallahi. To, nace na karɓe ta. Fita ta jawo mana ƙofar, inda zan fara bata nema san ban iya ba. Ciki nake ta yi na kasa, gashi sai ƙara ƙarfin kukan nata take. Duk na rikice na ruɗe, a haka ta sake shigowa ta tadda ni, hannun ta ɗauke da baƙar leda. Da sauri ta ƙaraso tana ajiye kayan kafin ta karɓe ta. Baki iya bata ba Aminatu, na shige su. Ai na kin iya, shiriri ta kenan. Sauke kaina ƙasa ne, ta cigaba da jijjiga ta. Shigo Alternative Flex sai sa ta ajiye ta ta shiga haɗa mata madara a sabon feeding bottle ɗin da aka siyo tare da madara. Ina zaune ina kallo har ta gama haɗawa sannan ta shiga bata. Da sauri da sauri take sha gwanin tausayi. Kwalla na share a ido na ta gefe ina godiya ga Allah da ya kawo mu mutanen nan cikin lokacin da nake tsananin buƙatar wani a kusa da ni. Ana gama bata ta koma bacci, kwantar da ita tai tana da yadda take fitar da numfashi a hankali. Kura mata ido ne bayan fitarsa daga ɗakin, murmushi na saki a hankali na kai hannuna saman kanta. Ina jin sabuwar soyayya tana bin dukkanin jikina. Ruwan wanka Altina ta haɗa min ta kawo ɗakin, ganyen darbejiya na ga ana shigowa da shi ɗakin. Kukan farin ciki, ban san da wani bakin zan gode wannan matar ba. Da kanta ta shigo ta saka ni a gaba ta yi min wankan. Wankan jego da iyaye ke ma kowace ƴarsu a lokacin da nake tunanin na rasa wannan gatan. A lokacin Allah ya aiko min da ita rayuwata. Wankan ne ba ƙaramin jin daɗin jikina ne ba. Ina gama shiryawa aka aiko abinci lafiyayye, irin wanda ya kamata mutumin da yake irin yanayin da nake ciki ya ci. Sosai na ci abincin na rabona da shi tun kafin komai ya sake canja min. Daɗin daɗawa ta tabbatar min da idan ban ci abincin ba, jaririyar tawa ba za ta samu ruwan nono ba. Hakan ya ƙara min ƙaimi wajen ganin na ci abincin sosai. Ina gama na bi lafiyar katifa, san ba na son ne tunanin maganganun Inno. Dan ba ƙaramin hargitsa min lissafi suke ba. Na kasa gaskata abin da ta sanar min. Duk na riga na san ba za ta taɓa yi min ƙarya ba, amma kuma zuciyata sam ta kasa aminta da maganganun. Dawo shi na jiyo muryar shi a falo, gabana ne ya faɗi da tunanin yadda za mu kwashe da shi. Ina nan kwance aka turo ƙofar, Hajiya ce a gaba sai shi a bayanta. Ya karama kujerar da ke ɗakin yayi wa kansa mazauni, inda Hajiya ta zauna a gefen gadon tana kallon jaririyar. Kin ga ashe baiwa Allah yunwa ce, gashi yanzu sai baccin da take. Na ce ina ƙoƙarin daidaita zamana saboda yadda na ji duk na kasa sake ba. Ya jikin? Ya jiho min tambayar. Da sauƙi. Good. Kamar yadda kika gamu, wannan mahaifiyata ce, sai ƙanwata Ramla, sai Altina da ke taimakawa Hajiyar 'yan aiki aikin gida, wadda ta zama kamar ma uwa ta jini. Babu buƙatar dogon bayani, mu kaɗai ta haifa. Mahaifin ya rasu, sai danginsa da ke Katsina inda muka haɗu da ke mun je gaisuwar rashin da aka yi. Dangin Hajiya duk 'yan Kano ne, 'yan ƙaramar hukumar Kibiya, kuma yawancinsu suna can. Ina aiki da Federal Mortgage Bank, inda ƙanwata take matakin farko a jami'ar Northwest. Haɗuwar mu wani iko ne na Ubangiji, duk da haka ina so ki sanar da mu gaskiya abin da ya dangance ki da ya dace mu ji. Ki sani bana buƙatar komai sai gaskiya.
Share hawayen da ke faman bin fuskata ne tun lokacin da ya fara magana. A natsa na shiga sanar da su rayuwata. Duk da ba komai na sanar musu ba, amma na yi ƙoƙarin sanar da su abin da ya dace su sani kamar yadda ya nema. Ina kallon yadda yake girgiza kansa, Hajiya kuka ta saka cike da tausayi na. Ina kaiwa ƙarshe ta taso da sauri ta rungume ni. Ba kyauta miki ba Aminatu, ba kyauta miki ba. Shine kawai abin da ke tunanatawa. Miƙewa ya tsami iso gaban gadon idansa cikin nawa, ya sa hannu ya ɗauke ta. Murmushi ya min tare da girgiza min kai alamun na yi shiru. Wani suna za a sa mata? Ya faɗa yana tsara min ido. Ban ce komai ba, na mai da kaina ƙasa ina share hawayen fuska ta haɗe da yi wa Allah godiya. Sake maimaitawa ya a karo na biyu, a hankali na farta. Duk sunan da ka sa mata yayi. Murmushi na ga ya sake yi, sannan ya kara bakinsa a kunnen ta ya mata huɗu ba. Dagowa yana sauke ta a saman gadon kafin ya kalli Hajiya. Na sa mata Fatima. Har suka isa ƙauyen da Shagari babu wata magana da ta haɗa su. Allah Allah Faruk yake su isa gidan. Suna isa yi saurin fitowa ba tare da ya jira Ja'far ya gama daidaita tsayuwar motar ba. Cikin sauran gidan ya shiga ya sallama da ɗan ƙarfi don babu yaron da zai aika. Inno na zaune ta ji sallamarsa, gabanta ne ya faɗi ta miƙe da sauri. Idan har ba gizo kunnen ta yake mata ba, to tabbas muryarsa ce. Idan ko haka ne akwai gagarumin matsala. Sake sallama yayi, hakan ta sa ta ƙara tabbatar da shi din ne. Da sauri ta cire mayafinta a saman igiya ta yi zauren a rikice. Zagaye yake a cikin zauren ya kasa tsayawa waje ɗaya. Da sauri ya kalli hanyar shiga gidan jin takun tafiya. Gaba ɗaya tunaninsa ya tafi akan ita ce. Bayyana Inno a gabansa ya sa ya ɗan ji faɗuwar gaba. Yanayin fuskarta ya nuna akwai matsala. A gajarce ya gaishe ta, ta amsa kai tsaye tana gyara tsayuwarta. Dan Allah ko zan iya ganin ta? Duk na san ba lallai ta saurare ni ba, amma ina buƙatar ganin ta dan Allah. Me yasa sai yanzu kake dawowa? Me yasa sai da lokaci ya ƙure bayan ka yi min alƙawarin zama da ita komai rintsi? Tabbas dawowa ka a wannan lokacin Faruk ba ta da amfani. Na san ni mai laifi ne amma ina da uzuri. Ina fatan idan muka yi magana da ita za ta fahimce ni. Kama kar Faruk, Aminatu ta tafi, ban san inda take ba, ban san ina za a ganta ba. Ya zan yi? Na jira ka tsawon lokaci baka dawo ba. A wani irin yanayi ya kalle ta, kansa ya shiga juyawa, wani irin jiri ne ya kwashe shi. Ya taga taga zai faɗi, Jafar ya saurin riƙe shi, da ƙarfin sa ya ƙwace daga roƙon da Jafar ɗin ya yi masa. Kallon tsana da ƙiyayya yake binta da shi kafin ya nuna ta da hannu ya ce, "Me ta miki da kika watsa rayuwarta haka? Wani irin rashin imani ne wannan? Baki san inda take ba? Me hakan yake nufi?" Ba ni da zaɓi ne, zaman ta a nan na nufin faɗawar ta mugun hannu. Yanzu kika san hannun da take? Eh? Ban sani ba. To wallahi babu wanda zan ƙyale. Bayan sanin alaƙar da ke tsakaninku babu abin da zan tsaya jira ko kunya. Idan har zaki iya rufe ido ki kore ta a halin da take ciki, wallahi ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen ganin na bi mata haƙƙinta ba. Ka saurare ni, ban yi hakan dan na cuce ta ba, ba ni da kowa da zai tsaya min. Harira ta wuce duk inda kake tunani, ya zan yi da raina? Kuskure ɗaya take ya zama silar rugujewar dukkan farin ciki na. Sosai ya koma mata kamar ba shi ba, maganganu ya shiga faɗa mata duk wanda ta zo bakinsa. Cikin tsananin fushi da ɓacin rai da sauri juya ya fita, ya faɗa mota ya bar wajen ba tare ya bi kan Jafar da ya biyo shi na kwala masa kira ba. Zauren ya dawo ya tsaya kawai na tunanin inda Faruk ɗin zai shi. Dama na san za a yi haka, amma ya zan yi da rayuwata? Yaushe ta tafi? Dama na san za a yi haka, amma ya zan yi da rayuwata? Yaushe ta tafi? Jafar ya tambaye ta. Shekaran jiya. Girgiza kai kawai ta yi, ya ce Allah ya kyauta. A kafa shiga takawa ya nufi gidan Bature. A hanya ya ci karo da motar 'yan sanda sai Faruk da ke gaban su, da sauri sa hannu ya tsaye da shi. Tsayawa ya buɗe masa mota ya shiga suka ci gaba da tafiya. Ya Faruk, kana ganin hakan shine daidai? Kar ka manta wace ce a wajen tafa. Na fi ka sani, ai na faɗa mata idan wani abu ya same ta wallahi ba zan ƙyale ba. Wancan karan ta ci daraja Aminatu bata sani ba. Ba kuma na san na tana mata hankali, amma yanzu sai inda ƙarfi na ya tsaya. Duk da Jafar bai gane inda maganganun suka dosa ba, amma sai ya shiru ba tare da ya sake cewa komai ba. Suna isa gidan 'yan sanda suka fito, babu wani ɓata lokaci suka shiga suka fito da Indo. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙofar gidan ya ɗinke da mutane 'yan kallo. Garbati na zaune a majalisar labarin ya isan musu, da sauri-sauri suka ƙaraso wajen. Gabansa ne ya faɗi ganin Faruk ne, wuya ya ƙoƙarin yi a bayan mutane, bai san tun zuwan wajen ya gan shi ba. Yana ƙoƙarin guduwa ya ji an cafke shi. Rijittar ya fara yana ihu, ganin haka ya sa kowa ya hau darewa. Suka ingiza shi suka sa shi a bayan mota. Inno kasa ɗagowa ta yi saboda tsananin kunya. Kuka take haka mata ƙaraso wajen ɗauke da goyon Saddiƙo tana kuka. Ganin Faruk ya sa ta yi wajensa da sauri tana roƙonsa. Haƙuri kawai ya bata ya ba su umarnin su wuce zuwa ƙauyen da Harira take. Mota ya faɗa suka bi bayan su, yana jin yau yayi abu na farko da ya kamata a ce yayi shi tun tsawon shekaru da suka wuce. Sunanki na sa mata Hajiya, ina fatan ta garin kyawun halinki da nagartarki. Wai kin amince Aminatu? Hajiyan ta jiyo tana kallo na. Da sauri na ɗaga kaina sama cikin wani yanayi na farta. Ba ni da ja a kai, kin cancanci fiye da haka. Allah ya muku albarka, tace cikin farin ciki mara misaltuwa. Gefe ya koma riƙe da Fatima ya zauna yana jujjuya ta a hannunsa, daidai lokacin ta buɗe idanta. Daidai lokacin ta buɗe idanta haɗe da sakin kuka, da sauri ya miƙe. Iman ta cikin bakin ta Hajiya. Ya ce na miƙa mata ita. Dariya suka saka baki ɗaya kafin ta miƙo min ita ina faɗin. Ba za karɓi ki sake gwada mata magani. Da sauri na sauke kaina ƙasa saboda kunya da ta kama ni. Juyawa ya da sauri ya bar ɗakin, sai a sanar Hajiya ta ankara. Dariya kawai ta ci gaba da gwada min yadda zan yi. Cikin sa'a kuwa aka samu, sai dai babu yawa ga wani irin zafi. Ya rufe hannuna kawai nake ina cije baki, Hajiya na min dariya. Bayan ta koma bacci na kwantar da ita ina kwanciya a gefenta. Bacci ne ya ɗauke ni ba tare da na shirya ba. Na jima sosai ina baccin har sai da mai ɗakin ta dawo, motsinta ne ya tada ni.
Muna haɗa ido ta saka min murmushi. Murmushi ne mata kafin na miƙe ina gyara zamana. San da tashi, yau wani ce ina 'yar hamma. Altine ce ta shigo ɗauke da kaskon wuta, ta ajiye ta koma ta kawo kayan wanka. Komai sabuwa ta bawan wankan da dangin sabulu. Ɗaukar ta yi mata wanka haɗe da gashin cibiya, kafin ta gama ɗakin ya ɗau ɗumi. Turaren wuta Ramla ta sa mana, ta zauna tana cin abinci tana yin min hira. Harira na zaune riƙe da ɗan ƙaramin madubi tana duba fuskarta. Shirye take tsaf daga gani fita za ta yi, ajiye komai ta yi a gefe ta yafa sabon mayafinta. Tris ta ganin 'yan sanda a tsakiyar gidan nasu. Bata kawo komai akan ta ba ta yi wajen su cikin son nuna ita ɗin wayayyiya ce. Lafiya dai? Maganar da ya sa Faruk juya da sauri ya ce, "Arrest her." Babu wani ɓata lokaci suka damƙe ta, tana ihu tana komai suka cusa ta a bayan motar. Sai a sannan ta lura da Inno kanta a sunkuye ta rufe fuskarta da mayafin kanta. Wani irin amsawa ƙirjin Harira yayi. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Innaro, ko ba ita bace?" Ta maimaita jin ta mata banza. Bata amsa mata ba suka isa caji office. Fito da su aka yi aka watsa su a cikin ɗan ƙaramin cell kafin aka tura Garbati cikin nasa shi kaɗai. Zan dawo, kar kuma ku ba uban kowa belin ta sai sun bayyana min inda suka kai min matata da jaririna. Da sauri suka amsa, ya juya ya bar wajen Jafar na bin sa suka koma gida. Bai kula ta kan magana da Jafar ɗin yake ta masa ba, ya faɗa ɗaki da sauri ya saka ki. Missed call ɗin da ya tarar, sai ji zuciyarsa ta karye. Ya san yadda ta damu da Aminatu idan ta ji labarin nan hankalinta ba ƙaramin tashi zai yi ba. Fasa kiran da ya yi ma kashe wayar baki ɗaya yana bin ɗakin nasa da kallo. Ɗakin da suka yi rayuwa a ciki, rayuwar da yake ganin ta cikin wasu muhimman lokuta da ya yi masu matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Jiya zuciyarsa ta bushe, ta ƙiƙashe, ba zai taɓa ƙyale duk wanda yake da hannu ba, ko da kuwa mutanen da ke da kusanci mafi rinjaye da shi. So yake ya kuka da idanunsa ko ya ji daɗi a zuciyarsa. Lalle zubar da hawaye idan kana cikin damuwa ma rahama ne. Sai Maliki sai tashi daga inda yake, istighfari ya haɗu da ɗauro alwala ya gabatar da sallar azhar da la'asar. Jawo waya sai ya kunna, ya daina kiran wayar Dada, dan ya san tabbas tana cikin son jin abin da yake faruwa. Bugu ɗaya ta ɗaga da sauri ta ce, "Babana, me yake faruwa kun bar ni cikin tashin hankali?" Share zuba kan shi murya ciki ciki ya soma mata magana. Salati kawai take har ya kai ƙarshe, zuwa lokacin gaba ɗaya kuma ya fara tsaya mai. Yunwa, tashin hankali da wani abu da ya tokare mishi makoshi ne suke barazanar kai shi ƙasa. Kiran sunan shi take sai dai baya jin komai sai can a saman kansa. Ya gaza amsawa. A hankali idanunsa ke rufewa kaɗan kaɗan kafin su rufe baki ɗaya. Yana sakin wayar, wanda ƙarar faɗo da ta sa Jafar tasowa da gudu ya hau dukan ƙofar. Jin shiru ya sa shi firgicewa ya yi ɗakin Dada da gudu ya nemo spiyakis. A gaggauce ya zo ya buɗe shi, da sauri ya ƙarasa wajensa yana jijjiga shi. Ganin da gaske baya hayyacinsa ya saurin ɗauko ruwa ya shafa masa a fuska. Ajiyar zuciya sauƙi da ƙarfi yana buɗe ido da suka rine sosai. Taimaka masa ya ɗora shi a saman gadon kafin ya fita don ɗauko wayarsa. Dadi ya fara kira no answer, sai ya kira Momi, ita ma ɗin babu amsa. Shiru yana tunanin wanda zai kira kuma. Daga ƙarshe yanke shawarar kiran Dada. A rikice ta daga kiran nasa dan dama suna magana da Faruk ɗin ne ta ji shiru. Ɗakin Jafar ya koma bayan sun gama wayar, har lokacin idanunsa na buɗe ya ƙura saman ɗakin ido. Ya Faruk, ya kira sunan shi. Da ta ce kar ka sa damuwa a ranka. Dacewa ta ma za ta zo, na ce a'a, za mu taho ma gobe. Waye aka ce ya kawo takardar nan? Ya jiwo masa tambayar still idanunsa na kallon sama. Wacce kenan? Takardar da ke rubuce da sakin, waye ya kai wa Aminatu? Ban sani ba gaskiya, a yadda na ji makaranta aka je aka kai mata. Shiru ya cikin dogon nazari kafin ya ce, shikenan kuma waye zan gano ai. Ka bi komai a sannu please, kaka damu za ka iya wucewa kawai. Zan dan zauna a nan ko na sati ɗaya ne. Ba matsala idan na baka, baka jin daɗi na ga. Girgiza masa kai kafin ya ce, idan ka fita ka ja min ƙofar please, ina son zama ni kaɗai. Juyawa ɗayan ɓarin yana sake gyara kwanciyarsa. Dan jim Jafar ɗin yayi kafin ya ja masa ƙofa kamar yadda ya buƙata. Dare ya tsala sosai, ya yi zurfi a cikin tunaninsa. Duk ƙoƙarinsa na son ganin ya samu koda wani haske ne a bincikensa, abin ya fuskara. Juyi kawai yake na tuna halin da Aminatun ke ciki. Da safe shirya suka sallama da Jafar ya tafi, duk da baya jin daɗin jikinsa da zuciyarsa, amma kai danne nufi station ɗin don yana son magana da Inno. Fito da ita aka yi mata 'yan tambayoyin da suka shige masa duhu game da wanda ya kawo takardar sakin. Yadda ta sanar masa ya sa kansa ya ƙara ɗaurewa. Wace ce wanda za ta yi masa haka? Menene tsakaninsu? Mutum ɗaya ke tunanin za ta aikata hakan, sai dai ya ƙara shiga matuƙar damuwa da ya nuna mata hoton Momin amma ta ce ba ita ba ce. Gidan mai gari ya nufa, sai dai shi ma bayanin ɗaya ne. Mata ne su biyu suka zo wajensa, sai dai shi bai nuna masa hoton na Momi ba, ya dai godiya kawai ya tafi. Duk inda yake tunanin zai kai ga neman ta yayi, ya sare sosai, yana jin kamar rayuwarsa za ta ƙare. Gidajen rediyo da talabijin duk ya kai musu cigiya haɗe da hotonta, don baya taɓa tunanin za ta nisa da Katsina. Duk binciken nasa a iyakar nan ɗin ne. Tsawon sati guda kenan yana bincike akai haɗe da neman ta, duk inda yake tunanin zai same ta har gidan principal ya je, gaba ɗaya ya rame ya lalace kamar ba shi ba. Yana zaune kiran Daɗi ya iske shi, a kasalance ɗaga yana karawa a kunnensa gami da sallama. Me kaje ka aikata gidan su yarinyar nan? Mai gari ya kira ni akan kaje har gida ka sa an kama mahaifiyar yarinyar tsawon sati ɗaya kenan. Wai kai yaushe zaka yi hankali ne eh? Daɗi, ba abin da kake tunani ba ne. Kai kullum abin da zaka sani magana shi kake yi. Ya kamata ka san kai ba yaro ba ne yanzu. Ba haka ba ne, ai haƙuri dan Allah. Awa 3 na baka je ka fitar da su sannan ka baro garin. Kai abiya da mika shine zaka je ka wuce akan bayan Allah? Awa 3 na baka. Awa 3 ka bar garin nan, ka ji na faɗa ma. Bin waye da ido, ya rasa me yasa har yanzu Daɗi ya gaza aminta da shi balle ya fahimce shi. Har yanzu ba shi da ikon kansa, baya taɓa barin sa ya kare kansa.
Komai bai yi ba, komai yi sai faɗa. Mutum ɗaya ke tsayawa ya saurare shi tun yana yaro har zuwa yau. Mahaifiyarsa da ita da babu bambancin su kaɗan ne. Bata san komai ba sai kasuwancinta. Ba ta da lokacin su tun ma kafin rabuwarsu da Daddy, balle yanzu da take ganin sun girma. A gurguje shiga haɗa kayansa, yana ayyana hukuncin da zai yanke wa kansa. Hakan ne kawai mafita a gare sa. Baya jin zai iya sake zaman wasu awoyin a cikin garin. Duk abin da ya san zai buƙata ya tattare su. Waya kawai ya ɗaga ya kira sifetan 'yan sandan wajen ya ce ya sake su. Loda kuma sai ya rufe ko ina ya damƙa wa baban mai gadi makullayen gidan, ya ɗauki hanyar Kano. Shigar dare da na cin tuwo ya turo ƙofar ya shigo yana cin ƙafarsa. Da kallo ta bi shi cike da tausayawa, har ya zauna a gefen ta yana tankwashe ƙafarsa. "Babu wani labari ko?" Tace tana tsame hannunta. Girgiza mata kai, bakinsa ya gaza furta kalma ɗaya. Tashi ta ta wanko hannun ta zo ta zauna a gefensa, da sauri ya ɗora kansa a saman ƙafarta. Tun yana yaro haka yake mata idan baya jin daɗi ko kuma ransa ya ɓaci. Fasa tambayarsa komai ta yi, sai da ya gaji dan kansa sannan ya miƙe nufi ɗaki. Bata hana shi ba, ta san lalle yana buƙatar kaɗaici. Addu'a ta bi shi da ita kawai, tana fatan komai ya warware cikin sauƙi. Ko da ta tashi da safe tuni ya fita, sai gabanin azahar sannan ya dawo gidan. Kwana 3 yana jira fita, a rana ta huɗu ya ce mata zai je Legas. Bai sanar da ita abin da zai je yi ba, haka ya tattara ya tafi. A ranar ne ita kuma ta ɗauki hanyar Shagari don samun magana da Inno. Satin sabi a Legas ya dawo ya wuce Kaduna gidan momin su. Duk ya sake ramewa kamar ba Faruk ba. Ita kanta da gan shi sai da ta ji babu daɗi. Ta shiga tambayar shi abin da ya same shi. Wanka ya shirya kafin ya same ta a zaune a falon tana alfarma. Tana zaune kafar ta saman tuntu tana hutawa. Maimakon ya zauna a kujerar da take nuna masa, sai ya zauna a ƙasa. Cikin yanayin da ta kasa ganewa ya soma mata magana. "Kiwa girman Allah momi, ki sanar da ni gaskiya. Ba zargin ki nake ba, sai dai zuciyata ta kasa nutsuwa. Ina son sanin da hannunki a duk wani abu da ya danganci Aminatu. Dan Allah ki taimaka ki faɗa min gaskiya. Kaina ya kulle, na rasa waye zai aikata min hakan. Iya sani na ban sake ta ba, amma me yasa na kasa wanke kaina daga daurin da aka yi min?" Murmushi dai kafin ta ce, "Faruk kenan, ba da masaniya komai. Haka zalika ban aikata abin da kake tunani ba. Me yasa zan ɓoye kaina idan hanni ce na raba ku? Ka manta ni mahaifiyarka ce, tsarin rayuwa bai sa na manta matsayina ba. Idan har ina so na raba ku, kai tsaye zan saka sake ta, bisa ƙarfin iko da matsayina a wajenka. Ki haƙuri, ba ina zargin ki ba ne, ki haƙuri dan Allah. Kar ka damu, ba da masani akan ba kai ne ka sake ta ba, bayan na samu labarin a wajen Jafar. Ban yi niyyar zuwa ba, sai dai text message na samu ne ya sa ni zuwa dole. Inda saƙon na nuna cewa ka saki yarinyar, sannan daɗin ku ya ji domin ya maida auren. Bayan kuma ka ce kai baka so, hakan ya sa na tafi. A gani na hakan zai sa na hana abin da yake shirin aikata maka karo na biyu. Ban sani ba, dan ni ma tun a ranar da kira lambar ba ta shiga. Zan iya ganin lambar? Okay, bari na duba. Ina tunanin ban goge message din ba." Gyara zaman sai ta dubo masa lambar, da sauri ya ɗauki lambar ya kira. Ringing ɗaya biyu aka ɗaga, sai dai muryar da ta bayyana a wayar ta sake sashi a wani rudani. Bayarabe ne ya ɗaga cikin harshen sa na Yarbawa. Dole ya kace yana jingina da kujerar ɗakin. Kwana ɗaya mata ya ce zai tafi, ta so ya ɗan ƙara zama, sai dai ya ce mata zai dawo nan kusa. Haka ta hakura ya wuce Kano, nan ɗin ma kwanansa 2 ya koma Abuja. Jiran Daddy ya yi har ya dawo ya same shi a falonsa. Gaishe shi ya mutunce amsa kafin ya nemi izinin sanar da shi abin da ya kawo shi. "Na yanke shawarar ajiye aiki na, zan koma ƙaro karatu a karo na biyu. Na nemi izinin ajiye aiki, sai dai sam shugabanmu ya ƙi amincewa. Shi ne nake roƙon ka saka baki dan Allah." "A wani dalilin zaka ajiye aikinka?" "Akwai matsi da takura sosai, sannan ina son canza akalar rayuwata ne zuwa mutumin da zaka yi alfahari da shi a gaba." Da sauri ya kalle shi sai kuma ya murmushi. "Kana tunanin yanzu bana alfahari da kai?" Bai ce komai ba, ya sunkuyar da kansa ƙasa. "Shikenan, zan yi magana. Duk abin da ka zaɓa wa rayuwarka, ina fatan hakan ya zama alkhairi a gare ka." Sosai ya ji daɗin maganar, da sauri ya amsa da amin yana jaddada kansa a ƙasa cikin tsananin farin ciki. "Sai dai akwai sharaɗi guda ɗaya. Ina son ka amince da auren ƙanwarka Amal. Hakan shine kaɗai burina akan ka yanzu. Idan ka yi min shi, na san ka cika ɗa na gari." Da wani irin shock Faruk ɗin yake kallon shi. Daga mishi ke cikin gaskata abin da ya ce, ya ɗora. "Idan haka na son ka samu damar barin aikinka, ka tafi duk inda kake son tafiya, tunda na san ƙudurinka na barin ƙasar ne. To tabbas sai dai ka auri Amal. Idan ya so sai ku tafi tare daga nan har ƙarshen duniya, ba da matsala da kai." Juya kansa ya hauyi, idan shawararsa ta ƙaurace kuwa na nufin aurensa da Amal, da ku ya sani bai ɗauki wannan shawarar ba. Sai dai ya sani Daddy ba zai taɓa ƙyale maganar ba. Sai dai ya sani Daddy ba zai taɓa ƙyale maganar ba tunda har ya riga ya furta. Idanunsa ne suka shiga ɗauko masa hoton Amal, duk da yana son ta, yana jin ta sosai a ransa, amma hakan ba yana nufin zai iya auren ta ba. Aure a irin wannan lokacin da ba shi da nutsuwar zuciya, idan ya haka bai wa Amina ta adalci ba. Za ka iya zuwa kai shawara sosai zuwa nan da lokacin da zuciyarka za ta zaɓa maka abu ɗaya. Sai dai ka sani abu ɗaya tak zan iya maka. In maka hakura da ƙudurinka na san nisan ta kanka da mu, ko kuma ka yarda da auren ƴar uwarka. Zaɓi ya rage naka.
Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.